Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Zaman Duniya Iyawa, wanda muke tattauna batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi rayuwar al'umma, musamman zamantakewar aure. Kuma kamar yadda aka saba, yau ma muna tare ne da Maryam Ahmad Alim Manzo, inda za mu tattauna wani batu wanda shi ma yake damun al'umma. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana akan shirinmu da ya gabata, inda saƙon Hauwa Halilu yake cewa, "Assalamu alaikum. Hajiya Maryam da Antizi, Allah ya ƙara basira. Allah ya baku ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo mana waɗannan abubuwa na ƙaruwa. Ni kaina akwai ɗan uwana, idan ya yi cefane sai ya ce wa matarsa, 'Dan Allah ki dafa abinci. Idan kin dafa ki zuba wa mahaifiyata.' Ita ko sai ta ce wallahi ba za ta dafa ba, ballantana ta sa wa mahaifiyar tasa."
To ita wannan anti, duk da dai ban yi sallama ba, masu sauraro, assalamu alaikum. Yanzu tsakani da Allah, baiwar Allah ya sai miki, ya ce fano miki, ya sai miki ɗanye, har ga Allah mahaifiyarsa tana kusa da ki, ai ko ba a kusa take ba, ai ba sai ya roƙe ki ba. Gaskiya mata muna yi wa kanmu ba daidai ba, mu dinka gyara. Sannan yanzu an auro miki kishiya ta nayi miki, sai ki ce kishiya ta yi. Ke ni ina da wani misalin ma bara in dora akan wannan. Kina ji, ita wannan tunda aka auro ta ba sa zaman lafiya da ƴan uwansa, har ta kai ta kawo an yi faɗa dai, ba ga maciji ba ta shiga cikin su. Aka auro mata kishiyar, kwanan kishiyar 7 ta haihu. Kishiyar ta wanke kafa ta je gidanta, yan uwanta suka zo suka yi mata barka, suka kawo mata abin arziki. Zan jantar da nake miki, bikin yayi wurin wata 6, har yau kishiyar bata taka kafa ta shiga gidan amarya ba, ga gida ga gida.
Subhanallah.
Aka sami irin wannan matsala a dangin miji ta rashin lafiya. In kin ga yadda ake karafkiya da kwanukan amarya, har yau na uwar gidan ko a cokali ba a gani ba.
To, Allah ya kyauta. Sai saƙon Sa'adatu Muhammad ta ce, gaskiya kan mutane da yawa sun mai da godiya kamar tsohon abu. Gaskiya antizi, ba mata ne kawai ba su iya godiya ba, har da mazan. Sai mace ta dage ta yi musu wanki, wata har da guga, amma ba za su buɗe baki su ce sun gode ba. Allah dai ya ƙara shiryar da mu baki ɗaya.
Gaskiya kan da wannan don wannan ana samun wannan matsalar, amma kuma gaskiya fa da gaske matan sun fi rashin godiya. Mazan ba za a ce da kowa duka ba, amma tabbas zahiri mata sun fi maza rashin godiya. Shine su ma mazan da akwai, in Allah haɗa ka da waɗannan, sai kai mai nasiha, ka ja hankalinsa. Yanzu wane in maka kaza, in maka kaza, godi ta kasa shiga tsakanina da kai, ai bai kamata ba. Shi mutum har abada in ka dube shi ka san abin da baya yi, kai kuma a zuciyarka in an maka wannan abin kana son ka ji daɗi, ba wai dokin zuciya ya kamata ka hau ba, Zainab. Kamata ya ka nusantar da mutum, shi ba lalle fa tunaninsa yana kawa wannan gurin ba. Ka nusantar da mutum kamar yadda muka ce, misali mata an ba su ba sa godewa, ba kar ki nuna zahiran a fili ba ki gode ba. Ki bi ke baki da dabara irin taki ta mata, shi namijin ki bi da shi ta guri kaza, wani kai na yi wanki, kai wallahi yau wankin nan da ne maka dan baka ji yadda na gaji ba. Kin gane? Irin in bai yi ba sai ki ce, yanzu kai ku ina duk wannan gajiya da ne, ko sanni ka kasa min in yi in nema wanki, eh, ko sanni ka kasa mini, ai in dai zaki yau zaki kuma ba suna jin daɗin idan suka fita waje suna yaban ki, a gaban naki ne ba za a yabe ki ba.
A to da sauƙi in ka gane.
Wallahi ana yaban mata, wallahi mata mu dinga kwantar da hankalin mu. In dai kin san kina zaune da mijinki lafiya lau, kuna zaman lafiyan ku, to wallahi ko bai yabe ki a gaban ki ba, in ya fita zai yabe ki.
Real Organiya Hasina ta ce, masha Allah, Hajiya Maryam da Hajiya Zi, Allah ya ƙara zumunci da ƙarfin gwiwar ci gaba da wayarwa da al'umma kai, dan ba mata kaɗai ba, har da mazan gaba ɗaya. Kuma zahiri na gaskiya, ni a nawa hangen, duk macen da ta waye ta san mai take yi, rainuwa ba nata bane. Ko yaya miji ya kawo, a karɓa hannu bibbiyu, a yi kuma godiya. Ko da bai kawo ba, kar a nuna masa, a ƙara ƙarfafa masa gwiwa kawai.
Alhamdulillah, zancen da muka faɗa dai kenan. Shine ko ya ya kawo, in ka gode masa, to gaba fa in ya samu mai yawan ba zai guje ka da shi ba. Kamar wata da ta taɓa bani misali, ta ce wai duk abin da namiji ya kawo Zainab gida, wai kar ki ce ba kya so ko ba kya amfani da shi.
Na'am.
Sai na ce menene ma'anar haka? Sai ta ce ma'anar haka, ta ce shi duk abin amfani, wata ran abin da baka amfani da shi ko baka so, Allah zai iya kawo maka bako mai son sa, sai ka ɗauka kai mai amfani da shi.
Haka ne.
In kuma bako kai ko kai bako ko kana son kai mai alheri, kin ga ba sai ka taba abin da kake so a gida ba, sai ka ɗauka shi, ta iya yiwuwa wannan bakon da kai in ka bashi wannan abin munna zai yi.
Haka ne.
Duk abin da namiji ya kawo miki, an ce Kar ki ce ba kya so ko kar ki ce ba na ci. Karbi ki ajiye ki gode masa.
Karɓi ki godiya.
Allah zai kawo miki wanda zaki amfani da shi, kuma wannan kika bashi zai miki addu'a, zai wa mijinki addu'a tunda shi ya kawo.
Kuma kila shi mijin idan kika baki karɓa ba misali, tunda ba kya so, gobe ko ya samu wanda kike son ma ba zai kawo miki ba.
Kuma yawwa ba ma ai zai ce ba ta so. Shi din ma kar ma a je ga wanda kike so din. Shi wannan din da yake ka muddin zai ka miki ba so, to fa a hanya in ya ga shi ko kallon sa ba zai dinga yi ba.
Haka ne.
Tunda in ya ka miki cewa kike ba kya so.
Gaskiya ne.
Shine to mata dai ya kamata mu dinka dai kwantar da zuciyarmu, muna zama da mazajen mu lafiya.
Haka ne. To Malama Maryam, ina ga sakonnin da ya kamata mu ɗauka kenan kafin mu shiga cikin maudu'in mu na yau. Bari mu je mu shakata, alabashi idan mun dawo sai mu ji ƙwarai da gaske.
To sai mu ɗora.
To masu sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma a yau za mu yi magana ne akan yadda wasu mazan ke barin iyalansu su tafi wasu ƙasashen da zumman neman kuɗi ko kuma karatu. Malama Maryam, kin san da yawa mazaje suna irin wannan al'amari.
Gaskiya wasu daga cikin mazaje ba.
Kuma sai ke ga wani lokacin mazajen sun tafi ba sa bibiyar yaya iyalan nasu suke.
Ne Zainab. To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karo na biyu. Zainab, ni abin da na ɗauka, karatu ba laifi ba ne, neman kuɗi ba laifi ba ne.
Haka ne.
Amma komai za ka yi ka dinka zuba shi a sikelin hankali. Haka ne?
Haka ne.
Duk da mu mata, kar a ce ina yawan yaban mu, ina yawan yaban mu, da gaske Zainab mata muna da haƙuri. Za ki ga namiji ya aure ki, ya ɗauki ƙafa, wata ki ga an aure ta wata 6, wata a aure ta wata 3, wata a aure ta shekara 1, wata kan ta haihuwa fari, ko ya tafi ya barta da ciki, an ce an tafi karatu, an tafi neman kuɗi. Wai duk inda aka je ɗin nan, in aka yi wata 6 dai a lalace lalacewa ko 3, ai ya kamata a leƙo a ga yaya gidan da aka bashi yaya yake, an tafi an dawo an tadda shi yadda yake, ko kuma an samu matsala wani abu.
Yaya lafiyar iyali.
Kowa da inda Allah ya rubuta masa da kuma inda Allah yake kai shi neman kuɗinsa da neman iliminsa.
Haka ne.
Amma maza ya kamata gaskiya su yi karatun ta nutsu akan wannan dogon zango da suke tafiya suke yi suna barin mataye. Ba ma don wani abu ba, ka yadda da matarka, ta yadda da kai, a zauna lafiya. Haka ne?
Haka ne.
Zuciya ta aminta da juna. Haka ne?
Haka ne.
Saboda kin san wannan duniya yanzu yadda ta lalace, ba wai zama za mu namu ba namu na tona tona ba ne ba. Za ki ga mata an ce an kama ta da mijin wancan.
Babu yadda.
Kin san fa har abada mata suna da buƙata fiye da maza.
Haka ne.
Antizi. To maza abin da ya kamata su dinka duba kenan, in da halin yadda za a yi a tafi da mace. Gaskiya ya kamata a dinka tafiya da mata.
Idan babu hali.
Saboda gudun rage fitintunin duniya ma. Haka ne? In ba hali sai a dinka lissafa wani lokaci da bai wuce hankali ba, ana zuwa ana haɗuwa da juna.
Idan shi ba zai iya zuwa ba, sai ya samu mata mafitar ita ta dinga zuwa tana ganin shi.
Yawwa, to kin ga ke ma kin kawo wani misali. Idan yana tunanin ko ba za a bashi hutu ba, ko duk wata 3 ba za a bashi hutu ba, ko duk wata 6 ba za a bashi hutu ba, me yasa ita ba zai nema mata biza ake cewa ko me da za ta bi shi ta je tunda ma yawwa
Su yi wani tsari misali, wannan karin idan na zo, wannan karin ke kuma sai ki je.
sai ki je. In ma ba zai zo din ba, ai ke mace saukin kai ne da ita.
Haka ne.
Kuma musamman in bata taba zuwa garin nan ba aka ce ta tafi, ai daɗi za ta ji.
Ɗoki za ta yi ta yi.
Wallahi ɗoki za ta yi.
Haka ne.
Shine Zainab. To yanzu ga misali yanzu wata da na ji mijin nata, kina ji, watansa 9 ya tafi karatu. Allah ya kawo mata ciwo na kwana 7. Take Ubangiji ya ikonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Take Ubangiji ya ikonsa.
Bai zo ba.
Bai zo ba sai da ta kwana.
To amma an gaya masa ba ta da lafiyar ko?
Ya sani, ya sani. To amma ai Zainab, duk da an gaya masa, ki aje wannan fa. Ai a lalacin lalacewa yanzu a ce ko wata uku uku ko shida shida yake dawa, ai kin ga dai ai a rintsin nan ya da ya ganta.
Da ya dawo ya ga halin da take ciki.
To wata taran nan fa lafiyar ta kalau. Taran nan a na taran Allah ya haɗa ta da ciwon kwana 7, aka yi mata aiki a kwana 7 nan Allah ya yi hukuncinsa.
Subhanallah.
Yanzu wannan ya zai ji.
Kila an gaya masa ba ta da lafiyar, bai kawo cewa rashin lafiyar tata ya kai haka ba.
Lafiyar ya kai haka ba. Amma kuma tun da aka ce har an riga an yi aiki, ai rashin lafiya ya girma.
Kin san wani lokacin kuma kamar mazan idan aka yi musu magana iyalan nasu ba lafiya, za su ce duk abin da ya kamata a yi za su aiko da kuɗi, duk abin da ya kamata a yi.
Ana yi. Ayi daban. Wannan fa abu ne ni fa ko ina ga misali maza abin da ba kwa duba, kaga ci, shayarwa, tufatarwa, ɗawainiya, wallahi in Allah haɗa ka da masoyinka duk zai iya maka, ba sai miji ba.
Haka ne.
Iyayenka za su yi maka wa'annan abubuwan.
Sosai.
Haka ne?
Haka ne.
Haƙƙinka da Allah ya ɗora maka, wannan haƙƙin da ya fi kowanne ƙarfi na rayuwa shine abun dubawa, kuma duk wata fitinar duniya shi yake jawo ta. Haka ne? Kafin ka aure ta ana ci da ita, ana tufatar da ita. Ba mamaki ma ba wai a ce gori ake ba, tunda ba kama suna ake ba, wallahi wata abin da take samu a gidansu ma a gidan mijin ba ta samun sa.
Ba ta samu, eh, da yawa ana haka.
Amma haka za ta zauna, zuciyarta tana son ka, ga ka baka nan din, gashi baka yi mata abin da ya dace din, amma tana haƙura tana zaune a gidanka.
Saboda soyayya.
Saboda soyayya. To me zai hana kai ku bawan Allah in ka tafi cikin lokaci da bai wuce na hankali da lissafi zai nisa ba, ka dinka waiwayar baiwar Allah nan, ko dan gudun rage fitinar duniya? Tunda ita fa zuciya ba ta da kashi, kuma wannan tafiyar da kai fa baka san mutanen da suke shigowa gidanka ba, baka san mutanen da suke shigowa gidanka ba. A tafiyar ka da kai za ta iya canja kawaye, baka san su ba. Yanzu misali wanda ya wata taran nan, Anti Zainab, tana nan ba.
Ba zai iya cewa halayyar ta da ya tafi ya barta tana nan.
In ma tana nan din, wallahi wallahi wasu za su iya zuwa su kara mata da wata. Wallahi zai in har mace za ta ci ta ƙoshi da namiji zai ci ya ƙoshi, a matsayinka na mai hankali mai lafiya, wallahi sai wani abu ya ɗarsu. Haka ne?
Haka ne.
To kana tunƙaho ka ajiye wa mace abinci ka tafi. Ba fa cewa mu fa har yanzu muna kalubalanta, ba cewa muka ka a tafi neman kuɗi ko ka a tafi karatu ba, a dinka sara ana duban bakin gatari.
Shin a wani hali zaka ban matar nan taka?
Matarka Eh, kai kanka a wani hali kake? Haka ne? Kai kanka namijin da ka tafi a cikin wani hali kake?
Haka ne.
Ita mace kai in ka tafi an ji za ki ji sun ce wai mutane suna cewa namiji in ya tafi ai sai ya iya ƙara aure. Nan a Najeriya ma ba wai an keta hazo ba, sai ki ji ana tsofanan macen da mijinta yake tafiye tafiye wai zai ƙara aure a can. To gaya min wadda ita kuma ya keta hazo ya bar ƙasar. Allah sarki mata, Allah ya ba mu haƙuri.
To amma Malama Maryam,
Tunda mu Allah bai ba mu ikon ƙara aure ba. To kin ga anan ma ai zan iya cewa mun fi su tunani.
Saboda me?
Yawwa, misali yanzu ke kin tafi kina ganin mijinki ya nesa, kin yi nesa da mijinki.
Kamar hakan bai kamata ba.
Kamar hakan bai kamace ki ba. Kuma bai dace a ce kin zauna ke kaɗai a can ba, Anti Zainab. Da macen da take ƙasar da take aiki ta tafi, bata shekara bata samu wa mijinta aiki a can. In ya san bai fi nasa na nan ba, ai ba zai bi ta ba.
Sosai.
To in su ma maza in suna haka, ina zancen damuwa? Ai ba ma abin da za a tattauna a kansu.
Gaskiya ne.
Haka ne? Duk da dai su Allah ya ba su dama, in sun tafi za su iya karawa.
To ko da hakan suke fakewa.
Da alama, gaskiya da alama, tunda su Allah ba su dama, kai ne Ubangiji baka dama ba, amma kuma da Ubangiji baka daman nan ba, kamata ya su dinka duba haka ne, su san muhimmancin ka. Ba a ce kar ka yi aure dan ka tafi ba, Allah ne ya sa ba ka yi in kana da hali ko don gudun fitina, dan ka yi ba laifi ba ne. Amma ita kuma wannan baiwar Allah da ka ajiye a gida, ita a cikin wani halin take?
Haka ne.
Haka ne?
Kin ƙara dawowa ai magana da ke ta mazajen. Tunda na baki misalin cewa tun daga abin da kika ce su kuma matan yaya abin
Mata. To ai shi sa na ce miki mu mata muna da tausayi. Gashi nan wallahi da gaske Zainab, in ta tafi mijinta wallahi su ne masu fafutukan neman aiki saboda su fi su su zauna tare da su.
Kuma wasu ana dacewa.
Kuma ana dacewa wallahi, amma ban ce duka ba. Amma har ga Allah fa ba ni dai ba malama ba ce, gani nake ba mace bata da hurumin da za ta ce ta tafi wata ƙasar aiki. Da akwai wasu adadin ranaku da aka ce mace kar ta tafiya ba tare da muharraminta ba.
Haka ne.
Haka ne? To kai ɗin da ka batta ƙalubale ne a gare ka.
To kuma ba kya ganin
Hajiya Zainab, yanzu ba kya ganin aikin hajji da za a fita, ibada fa za a tafi, amma sai ki ji an ce mace sai da muharraminta. In an rasa muharramin shine sai a samo a cikin alhazai, sai a ce wai namijin biza.
Kin ga kenan wannan ma kenan, balantana a ce an sake ta karatu ko neman kuɗi.
Ballantana a ce an sake ki shekara 1, shekara 2, ai ba ma wata hujja ko hurumi da zaka ce wai ka ban mata wai ta tafi wata ƙasar aiki.
To amma ba kya ganin saboda su ma mazan suna tafiya, shi yasa mijin idan matar ta bujuro masa da wannan ba zai iya hana ta ba, dan kar a ce ya dankwafe matar shi?
To ai shi ba shi din ne ya tafi ba.
Eh, ita ce ta tafi.
Ita ce ta tafi.
Ai dan kar ya hana ta, a ce ya hana ta tafiya neman kuɗi ko kuma ya tafi ya hana ta tafiya ƙaro ilimi.
Wallahi haƙƙinsa ne wannan, Zainab, dan ya hana ma bai laifi ba, sai dai son zuciya irin namu na wasu daga cikin al'umma. Ba laifi ba ne dan ya hana ta in har zai iya riƙe ta. Wa me yake ja aikin nan ne? Mazan nan fa ni wallahi su nake ɗora laifi ma wannan fa faɗi tashin da mata suke a gari.
Kila mazan ne ba sa iya ƙoƙarin su, shi yasa matan suke fita neman kuɗin.
Yawwa, su kuma matan da suke da rainuwa in an musu Da buri, burin duniya.
Yawwa, da buri. Tunda Mata mace.
Amma ni dai a matsayin ki na ya mace, burin ki har ya wuce aiki a ƙasar ki, gaskiya gaskiya Baki ɗauka wa kanki taƙidi rayuwa mai kyau ba.
Kina ƙalubalantar wannan al'amari.
Gaskiya ina ƙalubalanta, tunda musulunci ma bai yadda ba.
To masu sauraro, kun dai ji bayanan da Maryam Ahmad Alim Manzo ta yi akan wannan maudu'i da muke tattaunawa a yau, na yadda wasu daga cikin mazaje ke tsallakewa suna barin iyalansu su tafi wata ƙasar da zammar yin karatu ko kuma neman kuɗi, wato kasuwanci.
Kin gani, ina da wani misali ɗaya ma da ban baki ba. Da wata da aka yi auren, kwanan mijin 7 a gidan auren da aka yi auren ne ya tsallake ya tafi. Ƙudurar Ubangiji, a kwana 7 nan Allah ya ba da rabo. Wallahi Zainab, sai da aka haifi ɗan ya wata 6.
Subhanallah.
Sannan ya zo garin.
To.
Yana zuwa ya ƙara kwana 7, aka ce zai tafi, sai iyayenta suka ce to tafiya zaka? Ya ce to mu dai da ka taimaka ka sauwaƙe mata wannan auren.
Ka
Sai aka yi ta dinka cewa za su kashe mata aure, za su kashe mata aure. Suka ce su to ba su ga amfanin shi ba.
Ba su ga amfanin hakan ba.
Yace ta ce suka ce in kana da yadda za ka yi, tattara ta ka tafi da ita.
Amma anya auren soyayya suka yi kuwa?
To wa ina za ka sani?
Irin wahalar da aka sha kafin auren.
To ina za ka sani, Zainab? Wannan ai kuma hukuncin ba za ka yanke shi ba.
Gaskiya ne.
Tunda ba sanin shi kai ba, kai dai wannan ka sani. In auren soyayya ya shi ya sani, in kuma wata ya je ya aura a can shi ya sani. Dan shi kanshi namijin, su kansu mazan fa ina kalubalantar su, dan mata suna da dauriya. Kai ma fa ba dutse bane. Haka ne?
Haka ne.
Kai ma ba dutse bane. In har kana da lafiya, wallahi ƙarya kake ka iya mu'amala ba ya mace na tsawon watanni ko shekaru.
Har na tsawon watanni ko shekaru.
In har kina da lafiya, ƙarya kike ki zauna lafiya a wa'annan tsawon shekarun. Ko in ba a yi abin da bai kamata ba, to za ki ga ko ba Ana haƙuri.
Ana haƙuri. Ana cutar wani.
Ana cutar wani. Da akwai masu dannewa, tabbas da akwai masu haƙuri, amma fa har ga Allah da cutarwa.
Tunda wani zai ga cewa ba zai je ya aikata saɓon Allah ba, amma ba ya danne haƙuri har lokacin da za a samu mafita.
Amma fa da cutarwa.
A sosai kam.
Da cutarwa. To Allah ka ba mu mafita. Su
Ai me mafita?
Mafita shine kowa ya zauna ya tunani, ya tsara rayuwarsa akan yadda ta dace. Ita ce mafita. In ka ga tafiya ita ce dole a tattare da kai, neman kuɗin ka dole a can yake, ka daure. To amma yanzu ma yanzu in ka ce ka auri wata macen, ita kuma wacce ka bari a nan ita ma ai ka cutar da ita. In ka tafi can kaya aure ana yi.
Akwai waɗanda misali idan mata biyu gare su ko kuma ɗayan ne yana tafiya, irin wannan ƙorafe-ƙorafen suna zuwa, sai ya ce bari ya ƙara aure. Idan ya ƙara aure wannan karin, idan ya tafi ya wata 6 da amarya, idan ya tashi dawowa, amarya ta zauna, sai a tafi
To kin ga wannan ai maslaha ce, uwar da uwar gida. To ai wannan maslaha ce. To amma wani ai a can yake zuwa ya ƙara auren. Ita to tunda Allah bai dora mata auren ba, da wa za ta zauna? Wa yanzu sai ki ji an ce a ƙasa kaza an tafi, ai an gamu da 'yar ƙasar ku, na aure ta a can, na bar wata a nan da 'ya'ya.
Saboda shi sabgoginsa a can yake yi, haka ba sai ya yi auren.
A can yake, ba zai iya zama haka ba sai yayi aure.
Kai kuma ka ba 'yan mutane a nan ita kaɗai.
Haba bawan Allah, ita kuma ka bata ita kaɗai. Me yasa to idan ita waccan ɗin da ka aure ta, in kai wata 3 da ita, sai ka turo ta nan, sai ta zauna da 'ya'yanka na nan, ita ma ta nan ɗin sai ta bi ka.
Ko baka turo ta nan ba, tunda a can ka ganta ka aura, kila ya can ce, sai ka batta a can inda ka aure ta, sai wannan kuma ka kira ta ta koma gurinka.
Ka bata a can inda ka aure ta?
Eh mana.
To misali To To ai dai an gudu ba a tsira ba.
Tunda ai ba zuwa zai yi ba, misali idan zuwa za ta yi.
Ko? Ni dai a tunani na an gudu ba a tsira ba. In dai har za ta iya bin ka ɗin, ai ba sai ka ƙara auren a can ba. Ai kyanta in dai maslaha kake so ka yi, ka zauna lafiya a rayuwarka, su ma matanka ka zauna da su lafiya. In har Allah ya ɗora maka wannan tafiya, ya aurenka duk guda biyun a nan. Haka ne? ‘Ya'yansu duk ‘ya'yan mutum biyun a nan, in wannan ta tafi sai ta haɗa ‘ya'ya ta riƙe, wannan ta bi ka. Amma fa da waɗanda ba sa son aƙidar su ce ba sa son mace ta bi su, da akwai irin su ko shekara nawa za su yi, aƙidar su ce su ba su tafi da mace ba.
Kila ba su da hali ne.
Ba su da hali suka tafi waje?
Halin ɗawainiyar a halin su ɗaukar ɗawainiyar kansu ne kawai, ba za su iya ɗaukar ɗawainiyar wani ba.
Za su iya riƙe mace a can? Ai, Wallahi ni dai ba fita waje na taɓa yi ba, amma na yi imanin in har za ka iya riƙe kanka, to za ka iya zama kai da matarka.
To masu sauraro, kun dai ji irin bayanan da Maryam Ahmad Alim Manzo ta yi mana akan wannan maudu'i da muka tattauna, na yadda wasu mazajen ke tafiya su bar iyalansu wasu ƙasashen neman kuɗi ko kuma karatu, kazalika su ma wasu daga cikin matayen sukan tafi neman kuɗi ko kuma karatun su bar mazajen nasu anan. Za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a ƙarƙashin wannan shiri akan maudu'in da muka tattauna. Wala Allah akwai wata gaba da mun faɗa ba ko kuma kun hango mana ita. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, Malama Maryam.
Muna kuma marhaban da ra'ayoyinku. To, bisalam.